Sannan wanda ya ce Allah ya ƙara malam imani, amin. Ina roƙon malam da ya yi nasiha ga iyaye idan suna da hali yaransu suka ce suna son aure, to a yi musu. Malam, yaro na an yi masa baiko kusan shekara 2 kenan. Ya yi ta roƙon a tsaida lokacin aure, amma mahaifin ya ƙi. Da na yi magana ya ci min mutunci sosai. Yanzu kawai jiya sai ga 'yan Hizba sun kama su suna zina a mota. A jiya mahaifin ya ce a ɗaura aure bayan ya yi nadama. Da zinar wuri gwanda auren wuri. To wannan mun sha magana akan wannan. Wannan ba hujja, amma wannan ba hujja ba ne a kai ga sabon Allah. Dan babu komai da ya kai wato zama da Allah lafiya. In kana so auren naka ya albarka, ka tsare haƙƙin Allah, ka zauna da Allah lafiya, ka zauna da Allah lafiya. Wannan ba dalili ba ne da zai sa ka a shiga cikin irin wannan. Amma wannan abin izina ne ga iyaye, kan iyaye su ji tsoron Allah, su taimaka ma 'ya'yansu akan su yi da'a ga Allah, su yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada su taimaki shaiɗan akan 'ya'yansu, kada su taimaka ma shaiɗan akan 'ya'yansu. Yawanci sai ga ma dalilin da ake kawowa ba wani dalili ba ne. In batun makaranta ne, nawa ne yanzu ake musu aure suna makaranta su ci gaba da karatun nasu? Wannan duk abubuwan da za a kawo, ko kuma a ce za a jira sai an haɗa da 'yar uwarta don a yi musu aure. To kai ne za ka kawo lokacin da 'yar uwar za ta samu miji? Ajali a hannun Allah yake. Saboda haka a duk waɗannan ba wato ba dalilai ba ne da zai sa a yi jinkiri. Wanda Sayyidina Ali ya ce daga cikin abubuwan da wato ba a jinkirtawa shine yarinya wadda ta samu kufi'i za a yi mata aure, to ba a jinkirtawa. Ya ambaci da jana'iza wadda yake aka da jana'iza bayan mutum ya rasu ba a jinkirta ta. Haka zalika mace wadda take ta samu kufu'i abin wanda za a haɗa su aure ba a jinkirta auren.